Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari taƙaitaccen labarin daga Algaita Mix TV. Masu sauraron mu, kafin jin cikakken shirin, sai ku yi mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya yi ƙirarin cire dalilinsu na cire Maryam Shetty a jerin waɗanda za a ba wa minista. Dr. Abdullahi Umar Ganduje a yanzu dai shine shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Malam Abdullahi Umar Ganduje ya ce ai wasu mutane ne 'yan bani na iya suka kawo sunan Maryam Shetty daga Kano, wannan shi ba a sanar da shi hakan ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje an ba shi shugabancin jam'iyyar na ƙasa ne a matsayin riƙo. Wannan ya ce an cire sunanta ne domin bayyana sunanta ba bisa ƙa'ida ba. Wannan a matsayinsa na wanda ya fito daga ɓangaren da take, kuma a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, ya ce shi fa ba a sanar da shi sunan Maryam Shetty a matsayin wacce za a naɗa minista ba. Malam Abdullahi Umar Ganduje inda yake cewa duk da hakan shugaban Najeriya Malam Ahmad Bola Tinubu kuma shugaban ECOWAS ya ce yana da damar, in har yana da buƙatar ta, da ya naɗa ta matsayin minista. Ya ce to shi fa ba zai iya ya ce komai a kai ba. Malam Ahmad Bola Tinubu yana da damar da zai iya naɗa Maryam Shetty a matsayin ministan da yake so ya naɗa ta domin cancantarta ko kuma ƙwarewarta da aikin ko wasu damammaki masu kamanceceniya da haka. Malam Abdullahi Umar Ganduje ya yi shawara ne da shugaban Najeriya Malam Ahmad Bola Tinubu wajen ba da muƙamin ministan. Masu sauraron mu, taƙaitaccen labarin kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.